الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
To, Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da Annabi Muhammadu, bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, jakadan Allah ne, kuka yi da Alƙur'ani zancen Allah ne, haɗi'ullaha, to ku ba Allah akan abin da ya umarce ku koya ne ku da shi, wa ati'ur rasula, sannan ku bi manzon Allah, wa ma atakum rasulu fakuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da wannan annabi ya zo muku da shi ce ku yi ku yi, in yi ce ku bari ku bari. Duk wani sako ba a karɓarsa sai ta bakin manzon Allah. Allah ya ce kar ku ɓata ayyukanku alhalin ga manzon Allah tsakanin ku. Na.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار، ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Innal ladina kafaru, Allah ce wa'ancan da suka kafirta daga cikin munafukai bayan da suna bin manzon Allah. Shi za ka ce shi munafiki zalla kawai to yana zama kafiri ne. Shi sa na sha faɗa na ce duk Qur'ani ba inda Allah ya ce musulmi ɗan wuta ne, amma Allah yana cewa kafiri, mushriki, munafiki wanda yake a cikin musulunci ɗan wuta ne. So da akwai gungun munafukai wanda Allah subhanahu wataala ya tattara su ya haɗa su gaba ɗaya musu kuɗin goro. Kisa nan Allah subhanahu wataala yake cewa haƙiƙa waɗanda suka kafirta wasaddu an sabilillah, kuma suka toshe masu imani gabanin shiga kalmar la ilaha illallah, thumma matu, sannan suka mutu, wahum kuffaru, suna munafukai kuma kafirai. Allah ya ce to wa'annan Allah fa ba zai musu gafara ba, mako masu wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Na'am.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم، والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Allah ce fala tahinu, kada ku yi rauni ku masu imani yayin da ku fito wajen yaƙi. Allah ce kan ku raunana, wala tad'u ila salmi, kuma kan ku yi kiran su zuwa a yi sulhu tsakanin ku da kafirai. Saboda mai Allah ce wa antum a'launa, ku ne madaukaka akan su wa'annan wanda za su yaƙi ku din. Wallahu ma kuma Allah ina tare da ku wajen taimakon da zai muku. Duk motsin ku Allah zai shiga lamarin ku, Allah zai taimake ku, zai dafa muku, za ku samu nasara. Kuma Allah ba zai tozartar da ayyukan ku ba. Duk abin da mayaƙi ya a gun yaƙi to abun Allah lada ne. An gane? Na'am.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
Innamal hayatud dunya, Allah ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan rayuwar ta duniya ba komai bace illa la'ibun. Allah ya ce wasa ce kawai. Wannan rayuwar ta wasa ne, wala.
Da shagalta kawai. Abu guda biyar ne rayuwar duniya gaba ɗaya: gidaje, mata, abun hawa, suturar da zaka sa, sai abincin da zaka ci. Allah ce wannan duk wasa ne nan gaba. Abun duk wa'annan gaba ɗaya da aka baka za su kare ma a nan duniya. Shi Allah ya kiran su wasa ne da shagalta kawai. An gane. Amma wa in tu'minu, in kun ba da gaskiya da Allah, kuka yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, shine kuka tsoron kafirci da shirka, kuka bar wa'annan dan ku zaɓi la ilaha illallah.
Sallallahu
Allah ce yu'tukum ujurakum, Allah ce za mu cika muku ladanku. Lada an ka aikata guda ɗaya, Allah sai baka 10. In kai 10 ya ninka ma ya baka 100. In kai 100 baka 1000. Haka Allah yake mayaka. Kisa Allah ce za mu cika muku ladan ku, mu ƙara muku akan wannan abin da kuka yi. Sannan ba za mu tambaye ku dukiyar ku ba, ina kuka yi da ita, ya aka sa ta. Allah ce ba ma buƙatar wannan. Na'am.
إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
Allah ya ce idan kuma mun tambaye ku wannan dukiyar, muka wajabta ku bayar da wannan dukiya, Allah ce ta bakalu, za ku yi ruwa, ba za ku iya ba. Ka ji abin da Allah ya ce, da Allah zai baka dukiya ya ce gaba ɗaya dukiyar nan ba ni ita. Allah ce to ni da na baka ba za ka iya da ita ba. Kuma haka ne dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba za ku iya ba da ita ba, sannan zan fitar da kulle-kullen da munafukai suke yi a cikin dare ko kuma tsakiyar rana in sanar da shi Annabi Muhammad. Na'am.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله، لتنفقوا في سبيل الله، فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce ha antum haula'i, ku ne wa'ancan, ku ne wa'annan auna da kuke ake kiran ku, ku zo da tunfiqu dan ku ciyar fi sabilillah akan hanya Allah. In an fito za a tafi yaƙi, dama ma'aiki kan ce da masu imani kowa ika taimakonsa dan Allah. Wannan taimako kuma wa za ka bai? Allah za ka baiwa. In ka bayar Allah zai rubanya maka. To daga ciki akwai munafukan da za su rungumo kayan su kawo, amma ƙarshen mu'amala in an zo za a fita yaƙin za su rinka mu mun ba da kayan mu, kuma ƙarshe mu je a kashe mu. Sai su rinka canja tunani har ba a hargitsa abin da ake buƙata a je kansa. To sai Allah ce idan aka yi kiran su wasu daga cikin munafukan akan su zo a ciyar da hanyar Allah gaba, shine kalmar la ilaha illallah. Fa minkum, daga cikin ku man yabakalu, akwai wanda zai rowa ya hana Allah abin, ya ce ma shi bai da shi. Allah ya ce to wa man yabakal, wannan irowa, fa inna ma yabakalu an nafsi, a yayi rowa ne akan kansa. Shi Allah mawadaci ne, wallahu ganiyun, Allah mawadaci ne, wa antum fuqara. Allah ce ku ne mu buƙata. Domin me? A yau Allah ya jefe ka da bala'i, to ko buƙata kuma ta taso maka, ya za a yi a samu kanka, ya za a yi a warke in cuta ce, in mutuwa kai ka je gaban Allah me za ka buƙata? Taimako a gun Allah na me? Na samun tsallake siradi ka tafi aljanna. To yasa kullum Allah sai ce ku mu buƙata ne. In Allah ya baka wancan, ai akwai abin da baka da iko da shi. To ka ji dalili. Kisa kuɗi ne da kai baka da lafiya, ba a hannunka take ba. In kana da kuɗi kana da lafiya, baka mallaki mutuwa ba, ba ta hannunka. In ka mallaki mutuwa ka je gaban Allah, baka mallaki aljanna ba. To ka ko ai kai mabukaci ne kullum. Shi yasa sai Allah ce nemo wadaci ne, ku ko mabukata ne, talakawa ne, ba ku da komai. Dan ran da aka ce ka mutu to baka da komai. Yadda aka haife ka tsura haka za a kai ka kabari tsura.
Tun da ƙarewa kalli kabarin da ake sawa, farin alawai za a ɗauko a sa maka. In ka shiga kabari minti ɗaya yawa za a kwaɓe wannan farin alawayan, ka zauna tumbur haihuwar mahaifiyarka. Illa dai a wani hadisi na ma'aiki yana cewa wayanda suke tashi gaban Allah ɗan kamfan iya nan bayan annabawa, sai wanda yake sadaka tufafi zai ɗauka ya tufatar da matsaraita ya taimaka musu. To wa'annan Allah yakan sa musu ɗan kamfai a ba su sa da kafanin naka shi za a gutsuro zai a ɗan manna ma nan da nan da sauransu. Duk wanda ka gani duk girmansa tsirara zai je gaban Allah, illa annabawa kawai su ana ba su mayafi siyafa. In ka ga a ran alkiyama wani da mayafi to annabi ne, amma ba annabi ba duk girman ka duk matsayinka a gaban Allah a wannan ranar dan wani abu ake liƙa ma ya kare ma gaba ya kare ma baya. Kowa tsirara zai tashi. Sa in ka je aikin maka irin wannan zuban ne, kowa ka gani a gun tsirara yake, dan mayafi iya ba kawai. Da za ka fuske wannan mayafin sai ka samu tsirara yake. Tun ɗan yi sa gajeren wando ma aikin hajjin bai ba, sai dai iyafa wannan kwarjan nan ya haka da sauransu. In dai ba mace wace ko ita ma mace daga baya ne malamai suka samu a ko ta je yin aikin ta ya sille sai ta yi tsirara tun a baya, sai aka ce to an yadda su sa wando ba don komai ba saboda cakuduwa ne. A nan aka yadda mace ta manne da namiji, namiji ya manne da mace. Nan gaji aikin hajji haka za gani mata da maza mannewa ake. A nan sai dai ka ji tsoron Allah kawai, ka tsare imaninka, aiki ka je kuma wannan gun da ka je a gaban Allah kake. Amma ba a ware mace a ce kenan zaki dawafi, namiji kai na a'a, cakuduwa ake ana tafiya kuma a gwame, wannan a jikin wannan, wannan a jikin wannan, a matsaye haka ake aikin haji. Kaga na yi sai an ji tsoron Allah ko? To saboda haka wannan shine ka'idar tashin alkiyama. Kowa a ran alkiyama zai tashi mai tsirara. Kuma Allah da yake gwani ne, idan Allah subhanahu wata'ala ya kashe mutane zai kashe aljanu, ya zama duk duniya ba mutum, gabas yamma kudu arewa, aljanu a kashe su gaba ɗaya. Allah sai ce da mala'ika Azra'ilu a kashe bishiyoyin duniya, bishiyar duniya ta mutu ta zama kamar toka, duk duniya ba za ka ga bishiya tsaye ba. Duwatsu Allah ce a yi busan ƙasarsu su marmashe kamar toka, su ma za su zama haka. Ciyayi, ruwa ya kafe, duk abin da ka sani a duniya sai Allah ya karar da shi. Sai Allah ce to a kashe kuma mala'iku na duniya, a kashe mala'iku na nan duniya, duk wannan su raƙibu da adi dan muke tare da sunan a kashe su, su munkarin wani kiran a kashe su, duk wa'annan. In an gama kashewa Allah sai ya ce da mala'ika Azra'ilu, Azra'ilu saurawa da wa'a ce tsarki ya tafi daga Allah, kowa ya mutu sai shaidan. Allah ce to yau ne alkawari na da shaidan, ya ce kar in kashe sai ba mutum ba aljan, yau ba mutum ba aljan, a ɗauko mu ran shaidan. Jibrilu ina, Mika'ilu nan, Israfilu nan, Azra'ilu tsaya a nan ya ɗauko mutuwa in girgiza ta, ice da shaidan to yau ne fa ranar da Allah ya za a kashe ka. Sai ce Jibrilu ku tsaya, me na yi? To mu dai Allah ya ba mu umarni kawai. In yi bishi in yana sai ya tadda Mika'il ya kula fuka-fukansa, sai ya ɗaya nan a guje ya tadda Israfilu, sai su ritsa shi a Baitul Maqdisi, aka ce a Ka'aba. Sai ce Jibrilu ku tsaya, ni fa rigima ba da ku nake ba, ni da Allahu nake rigima ta. Ya ce fasjudu li Adam fasajudu illa ana aba, Qur'ani ce illa Iblis aba, haka ne ko? Yace yau rigima ta kare, ku zo mu je Hindu kabarin Adam, in ba ku sani ba na sani, in je in faɗin Adam sujada, Allah ma iji daɗi, duk rigimar nan ne Allah ya janye ta. Ka ji wani fitinan ne, ka gama gwara kanmu, ka gama ta'addanci. Sai Jibril ce ka zabta anta, kai ƙarya kake, Ubangijin da yake rayayye ne baya mutuwa, shi ya ce a kashe ka, in ka isa kai ka ce ba za ka mutu ba. Magana ta kare, jafar kalam, a ɗauko mutuwa a sama a nan, ya wata irin ƙara ƙasa ta tattare. Annabi Muhammad alayhi salatu ice da akwai wani abu a kan ƙasa da bai mutu ba, a ƙara da shaidan zai sai ya fatattake a lokaci. In ya fa ihu ƙara fatattakewa take, ƙasa ta tattare, kaga gu yana rurrubtawa saboda ihu shaidan kawai.
A kashe shi kenan, maganarsa ta kare. Da Allah ce Azra'ilu saurawa ce a sai Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, sai ni. Sai Allah ce a kashe Jibrilu. Ta zo kan manyan ko? Ta zo kan manya. Allah sarki Jibrilu. Shi ma Allah ba ya ƙyale shi. San Allah gwani ne. Ya daga kansa, iwa Allah take, iwa Allah take. Allah ce Jibrilu ba laifi kai ba, ka cika umarni. Da zan kyala wani dan kusanci na da shi, da na kyala Annabi Muhammad. Amma tun da ya zo guna na ce kowa sai na ɗauransa, kowa sai na gare kenan ya tsaya a kashe shi. Allah ya ce to saurawa ce ilimin ka ya riga ya rabe, akwai Israfilu. Allah ya ce a kashe Israfilu. Yawa kawo haka yana jiran busa. A zarar da Allah ya ce za a kashe kai Israfilu, ce kai ba ka gani ƙaho fari ba ka shi kawo aka ba shi ko busa zai. Allah ya ce ka saki kahon, tun an tsare shi da kudurar Allah. Duk rayuka suna ciki. Ki saki kahon, yana ganin kahon zai rinja sai tsaya daram. Allah ya tsaye da kahon kawai. A kashe shi. A kashe Mika'ilu. Allah ya ce Azra'ilu saurawa, ce sarki ya tabbata ga Ubangiji. Saura ba ka kaskantacce mara komai mai ma biyayya da ka ce yake yi. Shikenan Azra'ilu shi ma ta zo kansa mai kashe wasu. Sai Allah ce ka ɗauki ran kanka da kanka. Ya ɗau mutuwa ikara ta girgiza sai ya sake ta. Ya kuma karawa, ƙarshe dai Allah ne ke karɓa ya kashe shi. To duniya ta shiru sai wannan sama. Allah ya kara mata mutuwa ta kara dararam sai ta zubo ƙasa. Mala'ikun gaba ɗaya na ce mutu ku mutu, duk su mutu gaba ɗaya. Sama ta biyu Allah ya tunkuɗo ta fatattaka mala'ikun su mutu. Abu takwas Allah yake bari, har ta bakwai sai Allah ya turo ta ƙasa. Dama ba ita kirkiro ta, sai ya rasar da ita ina ne ta samu fim. Shine kudurar da Allah yake nunawa. In ya gama kashe su, Allah ina barin aljanna, yana barin wuta, yana barin al'arshi, yana barin lahu da kalam, yana barin alkursiyu. Irin waɗannan su Allah yake bari guda takwas. Sai a janabin zambi, kashin tsatso nan, shi baya zama ƙasa, a kai za mu ɗoro. Da an yi busa sai ka tsoro a kansa, kamar ka shuka da ta faso ƙasa ta fito, haka za ka faso kabarin kai ma ka fito. Shi baya murmushewa shi wannan kashin tsatso din. To ta kai ake ɗoruwa. Idan wannan ta faru Allah ya kashe kowa, sai Allah ya ƙwallo ruwa a sama fa. Duniyar nan ta cika kan dam. Sai Allah ya dama kowa, ya cakuɗe ku ya dame kamar fura a samu gwanar iya damu ban kata bagaya. Allah haka Allah yake mana. Ai dan Allah ya nuna ma shi bai kirkire ka babu kai, maimaita ka ba zai ma wahala ba. Sannan Allah subhanahu wataala sai ya ce da ruwan miƙe, ya ƙara kakat kakat ya miƙe, daskare ya daskare, don muna ciki. Sannan Allah ya ce lilliman mulkul yauma, a wannan rana wa ike da mulkin masu mulki? Shiru. Sai ya ce lillahi alwahidul qahhar. Allah ce na fi ƙarfin ku a farko, na fi ƙarfin ku a ƙarshe. Ba mai amsa ma kowa, ya koma ga Allah. Ka ganin duk wanda zai fito ya fitina, Allah ya fi ƙarfinsa. Ko duk abin da za ka yi, Allah ƙyale kai kawai. Ran da ice be ka ikama ka, annan za ka san Allahu Allahu. Allah ka samu dace. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wata'ala ka ga yadda yawa ƙasa, kowa yana ƙasa. To sai ya ga dama ya isa a cikin mulkinsa, sai ya tashi mala'ika ɗaya, shine mala'ika Israfilu. In ya tashi Israfilu, sai Allah ce ka yi busa, ruhika uku su fita, Jibrilu, Mika'ilu, Azra'ilu. Sai busa waɗannan ukun sai su fito. Suna fitowa Allah ya ce a tashe ku ne. Allah ce na Jibrilu, ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, faɗi sujada. Allah ce dago, wannan rana ba na karɓar sujada. Yasa to ita ranar kiyama dama rana ce ba mutunci, ita ba ta da mutunci rana kawai. Allah ba mutunci a rana. To ai to me za ka yi mutunci a rana? Ka zama fitinan nema a ranar. Ita ba sani ba sabo ranar alkiyama. Illa man atalla bi kalbin salim, sai wanda ya je gaban Allah da zuciya gare gare mai kyau, shi ne zai dan motsa. Kaga annaba suna gudun ranar sai to ya kai farar hula sal.
Ko akwai matsala ko? Ka gani kuma to ai rana ce wacce fa ka duba kimar uwa da uba. Amma Allah ce yawma yafirul mar'u min akihi wa ummihi wa sahibatihi. Haka fa Allah ya ce kaga ranar da uwa kalli ɗa da uwa da ta taho ma ɗa ya ganta sai sirare kawai, baya buƙatar ganin babarsa, ita ma guduwa za ta yi, ba ta buƙatar ganin ɗan. Miji kalli kimarsa a gun mace, yana hango matarsa sai kutsa, ita ma da tagar sai ta kutsa. Aboki bai ruwansa da aboki, ɗan uwa ba ruwansa da ɗan uwa. Haka Allah ce dan ka tanadi wannan ranar. Ayin Allah ya maka shedi yana baka dama ne kan ka je ranar yi tanadi. To ka ji abin da yake faruwa. To idan wannan ya faru, Allah sai ce da Jibrilu, je ka aljanna da kai da Durwanu, ka ɗauko buraka, ka ɗauko kayan sawa koraye da farare da jajaye. Ya ɗauko ya ce tsarki ya tabbata ga gasa an ɗauko, sai ya ce tawo Madina ka taso a bibi Rasulullahi. Shi kadai ake fara tashi, kowa yana ƙasa. Su zo Madina su huɗu wa'annan mala'ikun su duba gabas, yamma, kudu, arewa, kamar nan take. Ta yi normal, ba tudu, ba kwari, ba bishiya, ba dutse, sai kyalli kawai take ƙasa. Dan Allah ya ruwa ya daskarar da ita, kyallin ruwan suke gani. Jibril da tsarki ya tabbata ga Ubangiji, na duba, na duba. Sai Allah ce Jibril ba tudu za ka gani ba, ka je ka zura ido za ga wani ɗan kyalli yana sama yana ƙasa, ai a nan yake. Sannan Jibril ya dawo daga nesa, sai angogon yana yan bulla haka take jikin Annabi Muhammad. Sannan Jibril sai ya ce to yawwa can ne. Sai su je su huɗu mala'ikun nan, sai ya ce Mika'il tsaya daga nan, sai ya tsaya. Shi Jibril a nan, kai Israfil koma can, koma. Azra'il tsaya a nan. To Allah ya ce a tashe shi, ga kayan sawa isa zai je fada Allah. Sai Allah ya ce, sai Jibril ya ce to kai Mika'ilu tashe shi. Sai ce Jibrilu kai fa ka ce abokinka ne, haka ce da mu, ka ce ka sauka gunsa da wahayi so 24,000, 24,000. Haka malam mai mawahibul ladina ya kawo juz'i na 3, babin saukar wahayin Jibril gun manzon Allah so 24,000. Annaba nan ba na mala'ika ya zo masa 2,000 babu shi, amma shi kan da 24,000 haka Jibril sauko duniya gun manzon Allah. Tsakanin wahayin Qur'ani da kawo mu'jiza da kuma gaida annaba, a zo a ce Allah ina gaida kai kaza kaza kaza. Sai ya ce to Israfil kai dama kai ƙaho a hannun ka yake. Sai ya ce ai in ƙaho yana hannuna ai ruhinsa kuma baya cikin kahon, bare in busa ya tashi. To Azrail kai ai kai ka ɗauke ni, ce ai da na ɗauka ni ma ba a gona na riƙe ba. Ka san dalili? Allah ce in an zo tashin sa a nutsu kar a firgita shi, dan duk mun nan kowa sai ya firgita a cikin mu. Dan ka fito da kabari kamar dan mahaukaci zaka zama kana maga maga haka. Allah haka muke, haka alkiyama take. Ai ba salin alin take ba, za a fafata ba. Allah ka sa a dace. Shi sa in baka ji tsoron Allah a nan ba, wallahi sai ka ji tsoron Allah a ran alkiyama inda ba ka zato kuwa. To kaga dutse fa ya to saraf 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 saraf, dutse ne zai zama kamar auduga, da za ka taba shi ka iya sai ka ji laushi a jikinsa, saboda tsoron Allah ya zo kiran Allah shi ma. Kuwa dutse an kiransa ya laushi, to kai yaya kai kuma wani kwari ne da jikinka da agogo ka gani? To shine fa wannan mala'iku ƙarshen mu'amala sai su ji kira daga jihar Allah, ya habibi ya Ahmad qum bi izni ana rabbuka. Kawai sai kabarin ya dare, sai Annabi Muhammadu sai ya fito haka, Jibril kamo masa nan, Mika'il riƙe nan, sai su fito da su tatsile shi da kabarin kamar gora ka buɗe shi fari a cikin kwansansa. Sai annabi ya kai shafe ƙasa fuskarsa, ya kaɗa gashin kansa, sai kalli Jibrilu, Mika'ilu, Israfil, Azra'ilu, sai ce iga fili duniya ba kowa sai wa'annan. Sai ce kai Jibrilu, aina ummati, aina ummati, aina ummati. Yasa kullum masana sirrin ma'aiki suke cewa ka daure kai riko da manzon Allah. Kaga a wannan gun bai ce ina su Fadima ba ko Ina su Umma, ina su Ruqayya, ina su Zainab, ina su Abdullahi, ina Alqasim, ina Hasan, ina Hussein, ba ka ce ba. Sai ce aina ummati, ina al'umma ta take. Shi bai manta da kai a nan ba, kai yayi ka manta da shi yanzu a rayuwarka. To ka ji fa a wannan ranar da ake manta da kowa, shi bai manta da kai ba. Jibril ce ya Rasulullahi, wallahi ba a tashi kowa ba sai iya mu hudun nan, mu ma an tashe mu ne dan mu zo mu tashe ka. Allah ce ga kaya ka sa, ga buraka kawo. Annabi ɗauki kayan ya sa, ya kawo buraka a sun kuye ta yawo, Jibril Mika'il su riƙe na gaba ta gaba, Israfil Azrail suna baya. A wata ruwa aka ce ɗaya a nan ɗaya a nan. Sannan su rinka tayi kan hijabi dan a lokacin ba sama. Sama ta ɗaya ta bakwai an ruguje su, hijabai ne kawai. Kawo kan hijabi kwaf kwaf kwaf, sai a je wani waje da ake ce masa alƙaharu. A nan Jibril sai tsaya nan. In aka je aljabbaru sai Mika'il tsaya a nan wajen. Ana ci gaba kaɗan sai a je wajen da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shine almutakabbir, kowa yana ƙasa na ni ne a samansa. Ana zuwa na wayannan mala'iku guda biyu sai su tsaya can, sai buraka ita kadai akan hijabi. Tana tafiya tana tafiya sai ta zo wani hijabi da aka tsaga masa la ilaha illallah. Buraka ce ta taka abu ɗaya ta tsaya ta kasa gaba ta kasa baya har fuka-fukanta su gaji. A nan sai Allah ya turo la ilaha illallah ta ɗauki Annabi Muhammad. Kawai sai ta kai fada Allah, ya shiga al'arshin Allah. Ga kujera nan da Allah ce wa sai a kursiyu samawati wal arda. Al-kursiyun Allah ta ninka duniya sau bakwai, ta ninka sama ta ɗaya sau bakwai bakwai sau bakwai. Sai Allah ce da Annabi Muhammad haukanta, ba na kirkire ta dan ni Allahu in zauna ba, dan kai na da ci al-kursiyu. Ka ji girman al-kursiyu kuma ka ji kiman manzon Allah. Annabi haukanta cika ta ɗara. Sai Allah ya ce ya Ahmad gana Allah, ya ce ya Allah gana bawanka Annabi Muhammad. Ce me kake so a baka? Ka ji ba. Sai ce ya Rabbi al'umma ta nake so. Ka ji ba. Ka la ilaha illallah. Kisa duk wanda za ka ga bai gano ma'aiki bai asara da yawa. Allah kuwa in aka zo ana faɗa nan sai zuciyarsa tana baki. To kai annabi ta kai yake shi sa ake da fito ma da shi ka ji hidimar da yake maka. Dan ka tsaya ka zage damtse wajen yi masa salati da jin nauyinsa da gano martaba da matsayi wannan Allah ya bashi. Tun da kai ka so annabi kai ka karu ko shi? Kai ka karu ko shi? Kai ka karu. Shi ka so annabi kai kake karuwa. Shi ba karuwa yake ba. Kai za ka karu. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ka ga dai abin da ya bashi. Sai Allah ya ɗau mukulli guda biyu bai manzan Allah. Ya ce wannan mukullin wuta ne, wannan na aljanna ne. Wanda ka ga dama yau ka ce ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne. Wanda ka ga dama yau ka ce ɗan wuta ne, ɗan wuta ne. Shi kaɗai ko mala'ika ba a bashi wannan dama ba, kamar dai nan duniya. Tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Isa annabin ƙarshe, Allah bai yarda da wani annabi ko wani mala'ika da suka zauna da al'umma suka yaƙi ko aka ba addini a wannan zamanin. Allah bai yarda da annabin ya kalli sahabinsa ya ce kai an baka aljanna ba, bai taɓa yi ba. Amma Annabi Muhammadu aljanna ike raba kamar ƙosai. To ana zaune sai ce kai an baka aljanna, kai ma an baka, kai ma na ba, kai ma haka zai rinka rarraba ta ba. Aljanna mata Allah ya ɗauke ta ya kyautata sai ya gama Allah ya turo Jibrilu. Allah ce aljanna da gaba su gasa an rubuta kuma ta waje ba akan su ba abin da za su yi Allah su ga wuta ko mai suka yi. Kaga magana ta gari. To a nan ma haka Allah yake mukulla ma ake bashi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ce masa to ya za ka yi? Sai ya ce ya rabbi al'ummata. Sai Allah ya ce Israfil ya busa a tashi, Israfil ya zo ya busa a tashi, kowa ya tsoro a kabarinsa. Ƙarshen mu'amala har ta kai ta ƙarshe inda kowa Allah zai ce ya fito. In ka fito sai Allah ya ɓallo wuta ta sham sai ce ta kora kowa Baitul Maqdis. Anan za a yi tashi alƙiyama, anan za a tsaya, anan za a yi hisabi. Wannan na duniya Baitul Maqdis ta kora kowa nan. Wani sahabi Abdullahi bin Abbas ce annabi Allah, to kamar jirajirai da suka mutu da tsofaffi tukub tukub wannan tafiya ma a duniya ba sa iya yi, Ya za a su je nan da ƙafarsu? Tunda daga nan a ce ka je Baitul Maqdis, ai kaga akwai tafiya. Sai ya ce Abdullahi dan Abbas, in tsofaffi ne da yara jirajirai na musulunci, Allah ina ba da wani katuwar akwatu sai a zuba su a ciki, da an je a juye su a nan. Amma wuta an ta biyo jama'a, wa zai tsaya ta kama shi? Tana gudu, kowa gudu ke ta kansa, sai an je nan sannan a tsaya. To a nan kuma aka tsaya sai tutoci su fito a wajen, dama annabawa ne a gun bambance. In an gama tashin kowa da kowa, sai tutar Annabi Ibrahim ta fito, ta Musa, Isa, Nuhu, kowane annabi ga tutarsa, ga al'ummarsa, ga irin badakalar da al'ummarsa suka yi, an hallakar da su ko sun haye, kowa ga tasa. A nan fa sai Allah ya tashi rana, sai ta sama ɗau, sai ta saki hasken ta ɗau, ta tsaya cak, iska ba ta kaɗa ta. Annabi Muhammad ya ce a nan ne za ga ana rigen gumi, gumi zuba kawai shar shar shar, wani gumin nasa iya idan sawu, wani iya gwiwa, wani iya nan, wani nan, wani ma an kana ganin yan bulla shi ne ya nutse a ciki, iya aikinsa kenan. To ka ji dalili. Saboda haka ƙarshen mu'amala duk dai dama an san abin da yake faruwa. Annabi ya lissafa tsarin da za a yi na sau da abubuwan da za a yi na komai da komai. Saboda haka kowa ina cikin ɗimuwa, ina cikin magagi, ina cikin tunani, saboda yawmal malhama, ranar ɗauki ba daɗi ce ita ran alƙiyama. Allah ya kiranta yawmal waqi'ati, yawmal zalzalati, yawmal qari'ati, yawmal tagabun. Ga sunayenta na ci barkatai da yawa, kowane sunan bai da kyau, tunda na tuhuma ne, na da na sani da ban yi ba ne a wannan ranar. Shine kowace al'umma za ka ji mawaƙa sun wawaƙe wani waje. Akwai Annabi Adam, in al'umma sun taso, ya Adam, ka ce da Allah a hisabi, in ma wutar ce ba laifi, mu je din da wannan tsayuwar da ake ranar nan soya mu take. Annabi Adam sai ya ce to yadda kuke tunani ni ma ina yi. Allah ya kirkire ni, ya kirkiri matata, ya sa ma aljanna, ya ce wala ta qaraba wa takuna min zalimin. Na je na ci wannan cin da na yi, gashi da ya ce rabbana zalamna an wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Kaga yayi kuma can Allah ya amsa masa. Kuma mun gani ma sanda aka ce sauko ƙasa zuwa duniya. Shi sa nace duk sanda zaka yi addu'a in baka sa manzon Allah a ciki ba, addu'a ba ta shiga. Kaga Annabi Adam da Allah ya ce a ƙasa da shi da Hawwa'a, suka ana ƙasa da su, ina ya arhamar rahimin, ya rabbi, ya rabbi. Allah ya ce ku ƙasa da Adam. Da aka zo ƙirjin Allah sai hango hasken sikirori guda uku. Da ya tsaya ya kalli tsakiya sai ga sunan Annabi, sai ya ce ya rabbi bi haqqi Muhammadu Rasulullahi. Sai Allah ya ce Jibril tsaya, yanzu Adam ya gano ni. Kaji da bai gane. Sai da ya hango annabin ya tawassali da shi. Allah ce Adam ya ka kama sunan wanda ban kirkiri surarsa ka ganta ba? Yace ya rabbi, na je jikin alkursiyu na ga an sa Annabi Muhammad. Na je Sidratul Muntaha na ga an rubuta Annabi Muhammad. Na ga jikin lauhu da kalama an rubuta Annabi Muhammad. Kirjin al'arshinka an sa Annabi Muhammad. Katangun aljanna an sa Annabi Muhammad. Nuhurul hurul aini, daham ɗin ƙirjin matan aljanna ga an sa Annabi Muhammad. Duk wani gida na aljanna na leƙa na ga sunan Annabi Muhammad. Ya rabbi, sai nake ganin mai wannan sunan da ka jingina shi da kanka, matsayinka na Ubangiji kowa yana da matsayi a gunka. Sai ce gaskiya ne Adam, na rantse da zaɓi na ba dan shi ba da ban halice ka ba. To a nan manzon Allah ya zama laula. Allah ya riƙa ba dan shi ba da ba su Jibril, ba dan shi ba ba sama, ba ƙasa, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Ba ko annabi ka da annabi ya sille maka. Can ga Adam ya kamo an gaya masa. Sannan Allah ya ce me kake buƙata Adam? Yace so nake ai mu afuwa. Allah ya ce da za ka nemi afuwa ta tun daga kanka zuwa ƙarshen ɗan da za a haifa a duniya wanda zai fito ta tsatsanka, da na gafarta mu. Ya ce a Ubangiji ni kaɗai ma ni dai in sille kawai. Da tuni mun shiga cikin addu'a Adam. Sai ce shi dai tun da shi dai to ta kansa yake. To a wannan ranar ma abin da yake faɗa kenan. Saboda ya ga cewa Allah ya ce kar ya ci ya ci.
Saboda haka abin da yake faɗa ke nafsi nafsi kowa yake a ranar. Saboda haka sai ya ishara ya ce ga Khalilur Rahman, ga Annabi Ibrahim can wanda mai matsayi ne, Allah ya ce abokin Allah ne shi Annabi Ibrahim. A taimakon Annabi Ibrahim shi ma abin da yake faɗa, jama'a ta taru a gunsa, ga ta Adam ga tasa. Sai ya ce da jama'a abin da ya sa na karya gumaka, an ce ni ne, na ce ba ni ba ne, wannan ba ni ba ne, ina tunanin Allah zai bincike ni ko ba zai bincike ni akai ba. Saboda haka amma zan ba ku shawara, ga Annabi Nuhu can abokin shawara Allah. A je gun Annabi Nuhu ice to ni fa addu'a na yi ta dubana, na ce Allah kakkaba kowa a duniya, in ka bar su za su ɓata ma sauran ma, aka halakar da su gaba ɗaya. Ice ina tunanin wannan addu'ar da na zungura ta ta shiga Allah ya karɓe ta, kuma na nace wa Allah a yi mun haka ɗin, dan so biyu Jibril na zuwa gunsa. Nuhu kana ganin ai ce ayi da a halakar da su. Wanda kaga Annabi Muhammad, kaga aka dake shi, aka zage shi, aka karya ma haƙori, aka ja shi a ƙasa, aka burshina ma ƙasa a fuska, jini i cika hukunsa. Amma da Jibril izo da duwatsu guda biyu, Allah ce za a jefa ɗaya a Sakifa, ɗaya za a jefa a Maka, su suka janyo fitarka daga Maka, yan Sakifa su suka yi ma wannan. Me annabi faɗuwa ya sujjada ce Jibrilu in an sauka musu da azaba ban zama rahama ba, na koma azaba ke. Me za ka ce? Allahumma ahadi qaumi fa innahum. Abin da manzo Allah ya faɗa ke. Shi a gunsa duk abin da aka yi ma kawai Allah ya afuwa ya fi. To ƙarshen mu'amala sai ce amma zan muku ishara, ai ku tafi ga Annabi Musa can kalimullah mai zance da Allah kai tsaye zai ce Allah ce na an Musa me aka togo Annabi Musa da jama'a, sai ce to ai akwai Kibudiyu wanda na kashe shi lokacin ni ba annabi ba ne, na je rabo da na ɗan dunguri kirjinsa sai burin hannuna ya fasa ƙirjin ya fasa baya, na zara hannuna ture shi guda bai mun laifi ba, wani zai zalunta na hana shi ya ki sai dai wannan wata ruwa nan mare shi sai fuskarsa ta fita guda. Kasa Annabi Musa sadauki ne kawai sai kwana a ƙasa. Eh, ka san ko akwai ƙarfi ko wanda zai mare ka duk fuska ta zube ƙasa. Ba ƙaramin ƙarfi ne da shi ba. Ice to ka ji dalili, amma ku bar duk wannan ga Annabi Isa ruhullah, gunsa kawai za a je a tafi gun Annabi Isa a ce ya ruhullah kaza kaza kaza, ya ce a'a ku tsaya, waɗanda suka turo ku guna ba guna za ku zo ba, ni fa mutane na ma yau rigimar mu da su ta fita kowa, sun ce ni dan Allah ne, wasu sun ce ma ni ne Allah, ta ba ni na faɗa ba, amma ina tunanin ya Allah zai ce da ni. Amma kun ga can ga luwa'ul hamdu can tutar Annabi Muhammad. Shi kadai ne zai iya tinkara Allah wannan ran, don Allah ya kan sunansa al-muntaqimu, mai ramuwar gayya. Ka san ko ka tare Allah yana wannan suna. Saboda haka sai a je gun manzo Allah, ana zuwa Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, sa Annabi Zakariya, sa Annabi Yahaya, sa Annabi Dawuda, sa Annabi Suleiman, duk annabawan nan na Qur'ani 25 sai su haɗa kai su ce gunsa za mu je, amma kowa isun kui da tutarsa ƙasa, mu yadda mu shiga ƙarƙashin tutarsa, mu je mu tattara abun mu bashi. Dama kullum Allah yana cewa mu kula da shi. A wannan rana ba mai tinkara Allah ya magana in bashi. A je kogon annabi, ana zuwa sai ce da sabai su buɗa, wannan suka zauna tare da annabi kenan. Ga kuma al'ummar duk mu gaba ɗaya mun kewaye Annabi Muhammad. Sai a shigo da Annabi Ibrahim sai ce to wannan rana fataka ce, mun zo gaba ɗaya al'umma an rasa yadda za a yi, so ake fa a yi hisabin a ɗage. Annabi sai muke ce ana laha, ana laha, ana laha, ana laha. Ya ce ai ta wace dama alƙiyamar, ta wace alƙiyamar, ta wace alƙiyamar. Ba mu'ujizar da take ake a ran kiyama sai mu'ujizar manzon Allah. Ya ɗau hannunsa da dama ya buga annabi kaf kaf, sai ruwa shar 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 tsakanin ƴan yatsun hannun manzon Allah a ran alƙiyama. Ka duba girman Annabi Ibrahim, shi zai sa hannu irin tarar ruwan yana sha, ana kokowa da shan ruwa. Annabi a nan ya alwala, akwai gudu aka arsa bai fi faɗin nan ba, a nan Allah ya tajalli.